Biden ya yi kira ga sojojin Nijar da su gaggauta sakin Shugaba Bazoum. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar da su gaggauta sakin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum tare da mutunta dimokuraɗiyyar ƙasar. Biden ya yi wannan kira ne cikin wani sanarwa ga Nijar da ke bikin cika shekara 63 da samun 'yancin kai daga Turawa, inda ya buƙaci gaggauta sakin Shugaba Bazoum da iyalansa. A cikin wannan mawuyacin lokaci, Amurka na tare da jama'ar Nijar don girmama dangantakarmu da shekaru da dama suka samo asali daga manufofin dimokuraɗiyya tare da goyon bayan gudanar da mulkin farar hula. Bazoum mai shekara 63 a duniya, a makon da ya gabata ne masu tsaronsa suka hamɓarar da shi a wani juyin mulki da Amurka da ƙasashen Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi allawadai da shi. Al'ummar Nijar na da 'yancin zaɓar shugabanninsu, in ji Biden, sun bayyana ra'ayinsu ta hanyar zaɓe na gaskiya da adalci, kuma dole ne a mutunta hakan. A shekarar ta 2021 ne Mohamed Bazoum ya ɗare karagar mulkin Nijar bayan nasarar lashe zaɓen da ya zama na farko da farar hula ya miƙa mulki ga farar hula cikin lumana. Ya karɓi ragamar mulkin ƙasar da aka yi fama da juye-juyen mulki huɗu tun bayan samun 'yancin kai daga Faransa a shekarar ta 1960. Faransa ta buƙaci sojoji da su tabbatar da tsaron ofishin jakadancin da ke Nijar. Faransa ta buƙaci sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar da su tabbata sun ba da cikakken kariya da tsaron ofishin jakadancin da ke Niamey. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta buƙaci gwamnatin sojojin da tabbatar da cikakken tsaro ofishin jakadancin da ke Yamai gabanin zanga-zangar da aka shirya yi a babban birnin ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji su yi. Buƙatar ta zo ne a daidai lokacin da Amurka ta ba da umarnin kwashe wasu ma'aikatan ofishin jakadancin ta a cikin dare. Amurka da Birtaniya. Sa'o'i bayan sanarwar Amurka, Birtaniya ma ta bayyana shirin rage ma'aikatan ofishin jakadancin ta ne na wani ɗan lokaci a Yamai, babban birnin Nijar. Faransa ta buƙaci jami'an tsaron Nijar da su ɗauki matakan da suka dace don tabbatar da cewa sun tabbatar da tsaron ofishi da jami'an diflomasiyyar ƙasashen waje, wanda ta ce yin hakan ya zama wajibi a harkokin dokokin ƙasa da ƙasa, musamman ƙarƙashin yarjejeniyar Vienna. Zanga-zanga a ranar Lahadi da ta gabata ne magoya bayan masu juyin mulki sun kai hari kan ofishin jakadancin Faransa da ke Yamai, inda suka cinna wuta a wajen katangar tare da farfasa tagogi. Ƙungiyar M62 mai fafutuka da shirya zanga-zangar nuna goyon bayan Rasha da ƙin jinin Faransa ta yi kira ga mazauna birnin Yamai da su tashi tsaye tare da mamaye filin jiragen saman ƙasar har sai jami'an sojojin ƙasashen waje sun fice daga ƙasar. Sojojin Najeriya sun musanta raɗe-raɗen tura dakaru Nijar. Shalkwatar tsaron Najeriya ta musanta raɗe-raɗen cewa dakaranta sun fara shirin ɗaukar matakan sojoji a kan Nijar. Sanarwar da daraktan yaɗa labaran shalkwatar Birgediya Janar Tukur Gusau ya fitar ta ce dakaranta ba sa iya ɗaukar irin wannan mataki ba tare da amincewar shugabannin ECOWAS ba. Sanarwar ta ce matakin sojojin shine mataki na ƙarshe da za a iya ɗauka kan Nijar, kuma za a iya hakan ne kawai bayan duk wani matakin da zai kai shi tsauri ya kasa cimma nasara. Rundunar sojojin Najeriya ta farga da wani labari da ake yaɗawa cewa tana tattara dakarunta don ɗaukar matakan kan sojojin Nijar. A matsayin martani ga ƙwace mulki da sojoji suka yi, shugabannin ECOWAS sun tattauna kuma sun cimma matsaya kan matakan da za su ɗauka a game da batun, inji sanarwar. Sojojin Nijar sun yi allawadai da takunkuman ECOWAS. Jagoran juyin mulkin da aka yi a Nijar ya yi allawadai da takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar, yana mai bayyana su a matsayin abin da ya saɓa wa doka da kuma rashin adalci. Cikin wani saƙo da ya gabatar wa al'ummar ƙasar ta talabijin, Janar Abdurrahman Tchiani ya ce gwamnatinsa ba za ta yarda da ƙasashen yamma ko na yankin Afirka su matsa wa ƙasar lamba ba akan mayar da Bazoum kan shugabanci ba. Janar Tchiani ya kuma ce kada 'yan ƙasar Faransa su ji fargabar komai. Tuni dai Faransa ta kwashe mutane kusan 1,000 ciki har da 'yan ƙasarta 560 bayan da masu bore suka kai wa ofishin jakadancin Yamai hari a ranar Lahadi.
Faransa ta gama kwashe mutanenta daga Nijar. Gwamnatin Faransa ta ce ta kammala aikin kwashe mutanenta da sauran 'yan ƙasar waje su 1,079 daga Nijar, ƙasar da sojoji suka yi wa juyin mulki a makon jiya. Ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu ya wallafa a shafin Twitter cewa Faransa da 'yan ƙasashen waje da aka kwashe yanzu suna cikin aminci. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ƙara da cewa adadin mutanen da ta kwashe ya ƙunshi Faransawa 557. Faransa tun da farko ta ce kiyasin mutane 600 ne Faransawa ke zaune dindindin a Nijar a lokacin da aka yi juyin mulkin. Rundunar sojin Faransa ta yi amfani da jiragen sama biyar wajen kwashe mutanen. Faransa na da dakarun sojoji 1,500 a Nijar waɗanda ke yaƙi da masu iƙirarin jihadi a Sahel. Birtaniya ma ta tabbatar da kawo rukunin wasu 'yan ƙasar daga Nijar a jiragen Faransa saboda juyin mulkin sojoji a ƙasar ta Afirka ta Yamma. Matakin Firaministan Oliver Dowden ya ce 'yan Birtaniya 14 ne suka biyo jirgin Faransa ranar Laraba. Ofishin kula da raya ƙasa harkokin ƙasashen waje da na rainon Ingila ya ce jami'an suna ci gaba da kasancewa a Nijar don wallafa wani ƙanƙanin adadi na mutanen Birtaniya da ke can. Ofishin ya ƙara da cewa damuwar tsaro da ake da ita ta sanya ofishin jakadancin Birtaniya wajen ɗaukar matakin wucin gadi ta hanyar rage adadin ma'aikatansa. Ƙasashen Turai da yawa sun sanar da kwashe mutanensu yayin da tunziri ya ƙaru a babban birnin ƙasar da sauran birane. Ita ma Amurka ta sanar da shirinta na kwashe jami'an diflomasiyyarta daga Nijar bayan juyin mulkin makon jiya. Tuni aka kwashe dakarun 'yan ƙasashen wajen daga ƙasar. A ranar Lahadi ne masu zanga-zanga suka kai wa ofishin jakadancin Faransa hari. Jagoran juyin mulkin Abdulrahman Tchiani ya yi gargaɗi kan duk wani yunƙuri katsalandan daga ciki ko wajen ƙasar. Wannan na zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙasar ta Afirka ta Yamma, inda ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar matakin sojoji matuƙar ba a saki shugaba Bazoum ba zuwa nan da 6 ga watan Agusta. ECOWAS ta sanya wa Nijar takunkumai na tafiya da kuma na tattalin arziki. Nijar, wadda ke samar da makamashin uranium, kuma babbar hanya ce da 'yancin rani ke ci gaba da zuwa arewacin Afirka ta kuma tekun Mediterranean. Kakakin ma'aikatar cikin gidan Amurka Matthew Miller ya ce duk da kwashe wasu ma'aikatan da za su yi, amma ofishin jakadancin da ke Yamai zai ci gaba da kasancewa a buɗe. Mun damu da halin da mutanen Nijar ke ciki da kuma alaƙar mu da su, kuma muna tattauna ta fuskar diflomasiyya a matakai daban-daban, in ji Miller. Amurka ta ce ta fi baiwa Nijar agaji da kuma taimako kan sha'anin tsaro, kuma a baya ta yi gargaɗin cewa juyin mulki zai iya janyo dakatar da ayyukan haɗin gwiwar da suke yi. Faransa wadda ta yi wa Nijar juyin mulki Faransa wadda ta yi wa Nijar mulkin mallaka da Tarayyar Turai da suka duka sun sanar da janye tallafin kai da kuma kayayyakin ci gaba da suke baiwa Nijar. ECOWAS ma ta sanya mata takunkumi kan hulɗar kasuwanci tare da kullen dukiyar ƙasar a babban bankin yankin. Wani bayani da gidan talabijin ranar Laraba, Janar Tchiani ya ce sabuwar gwamnatinsu ta yi watsi da waɗannan takunkumai kuma ba za su yi mana barazana daga ko'ina suka fito ba. Ya bayyana waɗannan takunkumai a matsayin na son rai da rashin adalci waɗanda aka ƙaƙaba wa Nijar da nufin wulaƙanta dakarun tsaron ƙasar kawai da mayar da ƙasar maras gwamnati. Manyan hafsoshin tsaron ECOWAS sun haɗu a Nijar tun ranar Laraba domin tattaunawa a kan yadda za a ɗauki matakan sojoji, ko da yake sun ce irin wannan matakin sai tura ta kai bango. Janar Tchiani, jagoran masu tsaron fadar shugaban Nijar, ya ƙwace iko ne a ranar 26 ga watan Yuli, inda ya ce yana son ƙaƙaba duk wasu baragurbi a Nijar. Inda ya ce duk yana son kakkaɓe wasu baragurbi a Nijar. Juyin mulki ya haifar da gagarumar zanga-zangar ƙin jinin Faransa, wadda wasu 'yan ƙasar ke da burin ganin an musanta da Rasha. Wasu ƙasan kuma suna son Rasha su agaza masu a kan Faransai, ƙasar da Ƙasar da tasirinta a yankin Afirka ke ƙaruwa cikin 'yan shekarun nan. A ranar Lahadi, ɗaruruwan masu zanga-zanga suka taru a ƙofar ofishin jakadancin Faransa da ke Yamai, inda cikin sowa wasu ke cewa "Allah ya ja zamanin Rasha", yayin da wasu ke cewa "Allah ya ja da ran Putin", wasu kuwa na kiran a kori Faransa. Daga nan sun cinna wuta a jikin ƙofar ginin ofishin jakadancin. Ƙasashen Turai dai tuni suka kwashe mutanensu ƙarƙashin jagorancin Faransa. Italiya ma ta kwashe 'yan ƙasarta 87 kuma tuni suka isa birnin Rome. Cikin wani jawabi da ya Janar Tchiani ya ce mutanen Faransa a Nijar ba su taɓa zama wata barazana ba. Nijar, wadda ke da sansanonin sojojin Faransa da na Amurka, ana mata kallon babbar ƙawar ƙasashen yamma a yaƙin da suke yi da masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel, bayan da shugabannin sojojin suka yi juyin mulki a Mali mai makwabta kuma suka sanar da shiga ayyukan haɗin gwiwa da sojojin haya na Wagner da ke aiki da Rasha a shekara ta 2021. Faransa ta tattara nata nata ta koma Nijar. Mutum 20 sun mutu a hatsarin jirgin ruwa a Uganda. Mutane akalla 20 sun mutu a wani hatsarin jirgin ruwa a Uganda. 'Yan sanda sun ce jirgin ruwa na ɗauke da mutane 34 da kuma tarin kaya masu nauyi a lokacin da ya hatsarin. Sun kuma tabbatar da cewa an ceto tara daga cikin mutanen. Sanarwar da 'yan Uganda suka fitar ta ce jirgin yana ɗauke da tarin kaya da suka haɗa da buhunhunan gawayi da kifi da kuma sauran kayan abinci. Sun alakanta hatsarin da ɗaukar kayan da suka fi ƙarfin jirgin ruwan. Hatsarin jirgin ruwan ba bakon abu ba ne ba a Uganda. A shekara ta 2020, mutane akalla 26 ne suka mutu a wani hatsarin da ya faru a tekun Albert da ke kan iyakar Uganda ta Jamhuriyar Congo. Sojan Amurka da ake nema na hannun Koriya ta Arewa. Koriya ta Arewa ta fitar da sanarwar ta farko akan sojan Amurka nan da ya tsallaka mata iyaka a watan da ya wuce. Rundunar sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ta yarda da barin sojoji daga yankin ƙasashen Koriyan, ta karɓi saƙo daga Koriya ta Arewa akan sojan na Amurkan bayan da ya je ɓangaren Koriya a ranar 18 ga watan Yunin da ya wuce. Sojan da ƙarshe dai Koriya ta Arewa ta tabbatar da cewa sojan na Amurka na hannunta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba za ta ce komai ba saboda ba ta so ta janyo wata matsala a lokacin da ake na mayar da sojojin zuwa ƙasarta. Ƙungiyar ƙwadago ta dakatar da shiga yajin aiki a Najeriya. Gamayyar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta dakatar da shiga yajin aiki da ta shirya gudanarwa a faɗin ƙasar sakamakon cire tallafin man fetur. Shugaban hedikwatar ƙungiyar ƙwadago ta TUC Festus Osifo ne ya bayyana haka lokacin wata tattaunawa da gidan talabijin na Arise News da safiyar ranar Alhamis. Ya ce sun ɗauki matakin ne bayan ganawa da shugabannin ƙungiyar da suka yi da shugaban ƙasa Bola Tinubu, wanda ya nuna zai duba buƙatun ƙungiyar tare da ɗaukar matakai cikin gaggawa. Kan haka ne ya ce ƙungiyar ta dakatar da gudanar da yajin aikin da ta shirya gudanarwa a ranar Alhamis. A ranar Laraba ne ƙungiyar ta fara gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar domin nuna ɓacin ranta kan matakin cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. A nata ɓangare, fadar shugaban Najeriya ta fitar da wata sanarwa cikin daren Laraba, inda a ciki take bayyana irin ci gaban da ta ce an samu sakamakon ganawar shugabannin ƙungiyar ƙwadagon da kuma shugaban ƙasar a fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaban zai yi nazari game da buƙatun da shugabannin ƙungiyar suka gabatar masa a lokacin ganawar domin dakatar da zanga-zangar da ƙungiyar ke fara gudanarwa a ranar Laraba. Shugaba Tinubu ya tabbatar wa ƙungiyar ƙwadagon cewa matatun mai da ta Fatakwal za su fara aiki nan da watan Disamba mai zuwa bayan kammala aikin gyara su da kamfanin mai na ƙasar NNPCL da haɗin gwiwar kamfanin Mare Testimony SPA na Italiya. Sanarwar ta kuma ambato shugaban ƙasar na tabbatar wa shugabannin ƙungiyar cewa zai ci gaba da aikin domin ciyar da ƙasar gaba. Sannan kuma ya yi kira ga shugabannin da su haɗa hannu da shi domin samar wa ƙasar yanayin tattalin arziki mai inganci.
Ƙungiyar ƙwadago ta dakatar da shiga yajin aiki a Najeriya. Gamayyar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta dakatar da shiga yajin aiki da ta shirya gudanarwa a faɗin ƙasar sakamakon cire tallafin man fetur. Shugaban hedikwatar ƙungiyar ƙwadago ta TUC Festus Osifo ne ya bayyana haka lokacin wata tattaunawa da gidan talabijin na Arise News da safiyar ranar Alhamis. Ya ce sun ɗauki matakin ne bayan ganawa da shugabannin ƙungiyar da suka yi da shugaban ƙasa Bola Tinubu, wanda ya nuna zai duba buƙatun ƙungiyar tare da ɗaukar matakai cikin gaggawa. Kan haka ne ya ce ƙungiyar ta dakatar da gudanar da yajin aikin da ta shirya gudanarwa a ranar Alhamis. A ranar Laraba ne ƙungiyar ta fara gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar domin nuna ɓacin ranta kan matakin cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. A nata ɓangare, fadar shugaban Najeriya ta fitar da wata sanarwa cikin daren Laraba, inda a ciki take bayyana irin ci gaban da ta ce an samu sakamakon ganawar shugabannin ƙungiyar ƙwadagon da kuma shugaban ƙasar a fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaban zai yi nazari game da buƙatun da shugabannin ƙungiyar suka gabatar masa a lokacin ganawar domin dakatar da zanga-zangar da ƙungiyar ke fara gudanarwa a ranar Laraba. Shugaba Tinubu ya tabbatar wa ƙungiyar ƙwadagon cewa matatun mai da ta Fatakwal za su fara aiki nan da watan Disamba mai zuwa bayan kammala aikin gyara su da kamfanin mai na ƙasar NNPCL da haɗin gwiwar kamfanin Mare Testimony SPA na Italiya. Sanarwar ta kuma ambato shugaban ƙasar na tabbatar wa shugabannin ƙungiyar cewa zai ci gaba da aikin domin ciyar da ƙasar gaba. Sannan kuma ya yi kira ga shugabannin da su haɗa hannu da shi domin samar wa ƙasar yanayin tattalin arziki mai inganci. An ɗaure wani ɗan Maroko saboda ya soki sarki a Facebook. Lauyan ɗan Marokon da ake zargi da sukar sarkin ƙasar a kafar sada zumunta ya ce an yanke masa hukuncin shekara 5 a gidan yari. An tuhumi Said Bouhouche da cin mutuncin gidan sarauta saboda saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook a shekara ta 2020 inda ya soki yadda masarautar ke alaƙa da Isra'ila. Yana dai zaune a Qatar. Kundin mulkin Morocco ya ɗaura wa Sarki Mohammed alhakin tafiyar da hulɗa da ƙasashen waje, kuma duk wata suka a kansa za ta janyo hukunci mai tsanani. Lauyan Bouhouche, Alhassan Usaini, ya ce hukuncin ya yi tsauri kuma za a ɗaukaka ƙara. Buhari da Osinbajo ba za su halarci taron kwamitin zartarwar APC ba. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi bayanin dalilin da zai hana shi halartar taron kwamitin zartarwar APC na ƙasa. Ya ce ya aike wa jam'iyyar da saƙon neman uzuri don samun damar halartar wasu abubuwa da ya tsara yi kafin sanarwar taron. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma jaddada goyon baya ga jam'iyyar da kuma fatan za a kammala taron lafiya. Shi ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya aike da irin wannan saƙo na neman uzuri, kamar yadda mai magana da yawunsa Laolu Akande ya sanar. Akande ya ce Osinbajo baya ƙasar, don haka ba zai samu halartar taron ba, kuma tuni ya sanar da jam'iyyar dalilin.